Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 31 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bilkisu bata tashi ba sai tab da magariba, shi ɗin ma saboda su Islam da suka shigo suna ta hayaniya ne. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi saboda kumburar da suka yi saboda kukan da ta sha. Sai ta ga su Salma, Aisha da Samir, alamu sa'ad da Rufaida da Adda Sumayya ma sun ƙaraso kenan. Zaune ta miƙe, Mufida ta ce, "Sannu Bili, kin tashi?" Kai ta gyaɗa kan ta sauka ta shiga ban ɗaki ta wanko fuskarta da baki ta yi alwala. Gabaki ɗaya ta fito. Musu ta samu suna yi akan wayar Simin da Sala wa ya fi bakin hali. Nan ta fahimci ashe wai suna falo, wai ba za su iya shigowa su haɗa kafaɗa da ita ba. Har ma Sala ke masifar ita wace da za ta shigo ta kwanta gadon inna ne bayan an aiki na can suna aiki, ita za ta shigo, ita za ta wani shigo ɗakin kakarsu ta zauna, to sai ta shigo ta tashe ta. Sai da inna ta sauke mata jakar bala'i kafin ta nutsu. Girgiza kai Bili ta yi. Tunanin su kuwa me ta tsare musu ne da suka yi mata irin wannan tsanar. Shiga hirar ta yi don ta koma ta makaranta, nan suka fahimci ita ma ta yi makaranta. Suna cikin hira aka kira magarba, nan kowace ta miƙe suka fara alwala. Yayin da Bilkisu ta ɗau hijabi kawai ta tada sallah. Bayan ta yi ta addu'o'inta, wayarta ta ɗauko. Nana da ke zaune saboda ba sallah take ba ta bi wayar da kallo cikin tsananin mamaki. Kasa shiru ta yi ta ce, "Bili, irin wannan zazzafin waya haka wa ya saya miki?" Juya wayar ta yi ta saki murmushi ta ce, "Abina ne Nana, shi ya saya min da jimawa." Gyaɗa kai Nana ta yi tana ajiye ayar tambaya kan Bilkisu. Hira suka ci gaba da yi su biyu, hannunta kuma riƙe da wayar tana tunanin halin da Adil yake ciki. Shi take son kira, sai dai zuciyar tana wasu wasi. Kiran da ta Bashir ne ya shigo cikin wayar tata. Sai da ta kusa katsewa tukunna ta ɗaga kiran. Sallama ta yi, ya amsa mata. Na yi fushi. Na yi fushi gaskiya. A ce tun ɗazu kwata-kwata ina ta kira ba a ɗaga ba, kuma sai an ga dama za a kira ni. Gaskiya ba na haƙuri, in ba haka ba zan ta kuka. Ya saki yadda dariya cikin murmushi ta ce, "Sorry, an baka, kar ka yi kuka." Ya ce, "Ina kika shige haka nake ta kiran ki tun rana sai yanzu aka samu ɗagawa?" Ta ce, "Zazzaɓi ne ya rufe ni tun isowar mu, sai yanzu na ji sauƙi." "Wayyo sarauniya ta, me ke damun ki? An kai ki asibiti? Me suka ce?" Murmushi ta tana bige hannun Islam da ke musuninta suna dariya kasa kasa na shakiyanci. Ta ce, "Fulawa ce." Sai ta yi shiru cikin jimami. Ya ce, "Ayya, sannu. Garin ya kika zauna inda suke bayan kin san ba kya so? Gaskiya kun ki daina wahalar min da kanki. Na san yanzu wannan kyakkyawar fuskar taki duk ta ɓaci da kuraje." Duk yanda ya so ta faɗa mashi yanda aka yi, shiru ta ki faɗa mashi. Daga ƙarshe ma ce mashi ta yi ana kiranta, idan an jima ya yi sa yi wayar. Sallama suka yi, yana mai tabbatar mata ta sha magani dan Allah saboda ta samu ta warke da wuri. Tana kashe wayar ta dago idanuwa sai ta fashe da dariya ganin yadda sun suka zuba mata idanuwa suna jiran ƙarin bayani. Cewa ta, "Me ya faru ne kuka wani tsatsare da idanuwa?" Islam sai ta ce, "Ba mu sani ba. Ki ba mu labarin gwarzon namu kawai. Idan ba haka ba sai mu danne ki mu kwaci wayar mu kira shi da kanmu domin mu ji ta bakin shi." Tana ɓoye wayar ta ce, "Ba wani gwarzo a nan ni kam." Nan suka mata tare da yunkurin ƙwace wayar, miƙewa ta da gudu. Nan Aisha da Mufida suka bi ta suna ƙoƙarin ganin sun ƙwace wayar. A daidai ƙofa ta ci karo da mutum, ɗago kai ta tana cewa, "Ya haƙuri." Makalewa magana ta ganin Ummi tsaye tana aika mata da kallon wulakanci. Na masu Sala sun faɗa mata wa Bilkis tana ƙoƙarin haɗa su da yan uwansu. Ta saka sun ware su sun makale mata, shine ta zo ta ji dalili, sai aka yi sa'a ta samu suna wasa har da bige ta. Da wannan dama ta samu ta sharara mata mari. Miƙewa na da Islam da ke zaune suna dariya suka, inda Aisha da Mufida suka saki baki da tsantsar mamaki suna kallon Ummi. Sannan suka kalli Bilkisu da ta yi kasa zuwa kan gwiwoyinta, hannunta dafa da kuncinta. Cikin bala'i Ummi ta ce, "Dan ubanki zama aka zo yi da ke ko kuwa kula da yara da aiki aka turo ki da gidan tsoho ki nan ɗin? Kin ga miki kama da ɗakin uwarki ne kika shigo har da kwanciya ki yi bacci?" Adda Sumayya, Adda Rufaida, Adda Raina babbar 'yan akula Abubakar da mai bi mata Adda Firdausu ne suka shigo jin yadda Ummi take daga murya cike da bala'i. Islam da ta kasa shiru ne ta ce, "Ummi, Ba fata da lafiya ne, kuma Innani ce ta kata nan ɗin. Ta ce cikin daka mata tsawa Ummi ta ce, rufe mun baki mara kunya fitsararriya. Ai ba da ke nake magana ba, da yar aikin gidana nake. Kin wuce kin fita zuwa inda sauran tarkacen ku suke, ko sai na taka ki, uwar shishigi kawai. A na ta ce, haba Ummi, bai dace a ce kin jefa Islam da waɗannan kalamomi ba, kamar yadda ba za ki iya jefan Sala da hakan ba. Gaskiya take ƙoƙarin sanar da ke, ke kuma sai wani zage wa kike kina zaginta. Ummi ce cikin haɗe ta ce, to zage ni tunda na zagi kanwarki. Ai tunda ba ni na haife ta ba, banda daman na nuna mata annabi ya fa ko. Nisar ta ce ko kuwa Hadasu mai ce ta saurin cewa, kash Ummi, karki manta wacce kike ƙoƙarin zargi yaya Abba ce, ba kanwar shi bace. Adda Firdaus ta ce in dai ba a ji kunyar idanuwan su mai da Rufai da ba, ya kamata a ji kunyar Mufida, Aisha da Aisha da Darahina. Wallahi wannan ba girma ba ne. Tana kaiwa nan ta juya kawai ta ficewar ta saboda bacin rai. Nan Ummi ta hau bala'in cewa ai dukan su sun raina ta. Ita dai Rufaida kunya kamar ta rufe ta, ko da yaushe mahaifiyarta ce ballagaza cikin sauran matan, sai ta maida kanta mahaukaciya in ta hau fada, kuma gashi akan rashin faɗan gaskiya take. Duk cikin sauran surukan gidan ba wacce za ta yi abin da Ummi ta yi, saboda sun san abin da suke yi. Ita Ummi tana ganin kamar hakan ne yasa gashi tana nema ta ja kanta raini daga wurin 'ya'yan cikinta. Tsawar da ta daka Bilkisu ya dawo da Rufaida tunaninta. Bilkisu na miƙewa wayarta ta faɗo, duka Ummi ce ta ɗauka, ta kalli wayar, ta kalli Bilkisu ta ce, wayar ce wannan? Cikin rawar murya Bilkisu ta ce, tawa ce. Waro idanuwa ta yi har tana tsuma. Cikin wani sabon salon masifar ta ce, ashe dan kunne na na gwal da ya bata kafin komawarki gidan Ayan ke kika sace ko? Barauniya ce ke ko? To kin gama zama cikin zuri'ata, yanzu zan kira uwarki. A razana Bilkisu ta ce, wallahi Hajiya ban saci dan kunnen ki ba, ban taba sata ba a rayuwata. Wayan nan abina ne ya saya min tun kafin. Hannu ta daga za ta kuma marinta, na ta azamar janye mata marin, mari ya bi iska. Bala'i ta ci gaba da yi ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Kuma ta ce sai Bilkisu ta faɗa mata gaskiya kafin ta ƙyale ta, in ba haka ba kuma ta sa wuƙa ta yanka ta. Ana cikin haka Innani ta shigo saboda kiranta da Firdaus ta je ta a ɓangaren babba. Idanuwan hannunta riƙe da bebin Ayan, wai kare tashi da an Bilkisu ya sa ta tafi da shi. Su Sa'ar kuwa suna can suna wasa da yan uwanta, wanda wasan ya ɗauke mata hankali. Wani dukan Ummi ke ƙoƙarin kaiwa Bilkisu, Innani ta ce, ke Hadiza, kulkiya kuma taɓa ta. Na rantsa idan kika taɓa ta zan sauke miki duk wani hayakin da ke kanki. Yanzu ba sai an jima ba. Uban mai baiwar Allah nan te miki. Ummi ce ta ce dan kunnen gwal ɗina ta sata ta je ta sayar ta siyi wannan tamfatsetsiyar waya, kuma sai ta biya ni ko in ci ubanta ko ta koma gidan da ta fito. Innani ce ta karo sarki hannun Bilkisu da ke kuka sosai, ta ce, kin ga yi shiru Bilkisu. Ki faɗa mini tsakaninki da Allah, ina kika samu waya haka? Cikin shekar kuka ta ce, mama, abina ne ya saya min wayar tun yana da rai. Hawaye Islam ta fara cikin takaicin wannan cin mutunci na Ummi. Kuma duk ta san aikin Yasmin ne da Sala, ganin yanda suke tsaye a gefe suna ta doka dariya. Haba Innani, ke ma kin ga Bilkisu sai miki gama da barauniya, wannan aikin mutunci ne. Ta yaya za ta faɗi gaskiyar ta a ci gaba da bige baki, a ci gaba da ya ci mata mutunci? Bige bakin ta Ummi ta cikin jin haushin ta ce, zan cire miki duk wata rashin kunyar da ke cinki. Ki mini shiru. Kuka ta fashe da shi saboda dukan ba sai ba wani zafi ya mata ba, kawai cin mutuncin da ake wa Bilkisu ne ya sa ta yin kukan. Da gudu ta fice daga wajen ta ɓangaren su Baffa, wanda dawowarsu daga masallaci kenan. Cikin kuka ta ce, Baffa, ka ga ummin gidan su Uncle Sadiq ta sa Bilkisu a gaba, wata mata satar dan kunne, ta siyi waya, sai dukanta take yi. Duk zuba mata ido suka yi. Babba ya ce, subhanallah, ina Innani? Ta ce tana can tana mata magana amma ta ki sauraron ta. Abba ya ce, ita Hadiza? Kai ta kiɗa. Babba ya ce, ki je ki ce duk kowa ya same ni a falo yanzu da sauri. Nan ta juya ita ma da saurin ta fita. Tana zuwa kuwa ta ba da sako ta sami Innani, sai fada take wa Ummi. Sai dai da gaskiyar nuna mata take ta fi ta iko da Bilkisu tun da gidanta aka kata aiki. Aiko tana ba da saƙon ko jira ba ta yi ba ta juya ta koma ɓangaren babba. Innani ce ta fara jan hannun Bilkisu suka yi ɓangaren babba, inda sauran suka bi bayanta. Firdausi da za ta yi magana.
Innani ta ce ta yi shiru tunda an kirawo su. Falon Gwaggo Hadiza, wato mahaifiyarsu ta gidan, ta nufa, can ta bar iyayen nasu mata suna hira. Kiransu ta duk suka fito zuwa ɓangaren babban. Ƙasa duk suka zauna yayin da su Abba Abubakar suke kan kujera. Innani ma gefen babba ta je ta zauna ta ajiye Bilkisu tsakaninta da babba daga ƙasan kafafuwansu. Daidai lokacin Ayan da Zahira suka shigo saboda lokacin cin abincin dare ne, kuma dole ne idan lokacin cin abincin yayi a hallara ga baki ɗaya ɓangaren babba a ci a nan, a kuma ɗan tattauna, sannan kowa ya nemi makwanci. Wuri suka samu suka zauna, sai Adil ne ya shigo ƙarshe, inda da kai mishi kallo ɗaya sai ya baka tausayi saboda yanda jikin shi yake a sanyaye. Fuskar shi a kumbure da alamu ba ƙaramin kuka yayi ba. Ganin sa a falo ya sa ya fasa yin area dining ɗin, sai zama ya shi ma nan yana ƙoƙarin gano abin da ke faruwa saboda Bilkisu da ya ga tana kuka. Ayan ma ya zuba mata a idanuwa yana tambayar kanshi, ita kuma wannan sarauniyar hawayen me aka yi mata? Ya tambayar a zuciyar shi yana taɓe baki. Babba ne ya gyaran murya ce, Hadiza. Gwaggo Hadiza ce ta saurin dago kai sai ta ga da Ummi yake saboda ita yake kallo. Ummi ta ce, na'am. Haushinta ɗaya duk yanzu waɗannan mutanen da aka tara saboda wannan banzayar aikin ne. Ba wata yar aiki da ta samu wannan matsayin saboda daga sun gama ayyukansu ba ka sake ganin su sai wani lokacin idan aiki ya kuma tara su. Ya ce, me yake faruwa ne? Gyaran murya ce cikin son haɗa gurmi ta ce, babba yarinyar nan barauniya ce. Tun kan ta koma gidan Ayan da aiki aka yi min satar ɗan kunnen gwal ɗina. Na yi bincike, na yi neman har yau shiru. Shine sai na ganta da wannan tsadaddiyar wayar da zai kai kuɗin ɗan kunnaye na da na rasa. In ba ita ta sata ba, ina ta samu ta sayi wannan wayar? Girgiza kai Abba ya cikin jin haushi. Sai ya saita a Ummi zama, a koyaushe matar shi ce take zama yar nema a kowane mitin. Limshe ido ya Zara na faɗo mishi a rai, sai ya ji hawaye na neman cika mishi ido. Dama tun kes ɗin Adil yake cikin damuwa, hankalin shi ya kasa kwanciya. Ji yake hawayen shi na kusa kusa. Maganar babba ce ta katse shi, hannun shi ya ɗora kan Bilkisu ya ce, diyata, daina kukan nan haka, kar ya sa miki ciwon kai, kin ji? Ki faɗa min tsakaninki da Allah, ina kika samu wannan wayar, Bilkisu? Yanda ya mata magana cikin tsananin tausayawa da taushin murya ya sa ta sa hannu ta share hawayenta tare da cewa cikin ladabi, na Allah babba, ka bani minti 3 in je ɗakin mama in dawo. Cewa ya, to yata, je ki dawo. Cikin jin haushi Ummi ta ce, babba, wannan yar fa munafuka ce. Abba ne ya daka mata tsawa wajen kiran sunan ta ya ce, Hadiza. Shiru ta tana hararar iska. Fita Bilkisu sai ta nufi ɓangaren Innani, cikin kayan ta sai ta ɗauko kwalin wayar da komai nashi har da receipt ciki wanda ke nuna ba a shagon ƙasar nan aka saya ba. Da wannan wasiƙa ta fito ta nufi ɓangaren babba. Tana shiga falon idanuwan kowa da kanta harɗewa take ta karasa wurin babba. Sai da ta sunkuya ta mika mishi abubuwan ya karɓa. A gefe ya ajiye kwalin wayar, receipt ɗin ya fara buɗewa sai ya ga Johnson Phone Galaxy Morocco. A fili ya karanta, kowa sai ya juya yana kallon Ummi. Abba ya ce, kenan da ta saci ɗan kunnen naki har Morocco ta je ta sayo wayar ta dawo ko? Miƙewa tsayin da babbai ne ya sa kowa miƙewa tsaye, cikin tsantsan mamaki ya furta, Alhassan Yarima. Daga kan Uncle Abubakar har Uncle Aliyu sai da suka maimaita suna. Abba da ya kasa magana ne ya kalli Bilkisu ya ce, Bilkisu, waye Alhassan Yarima a gare ki? Cikin tsantsan mamakin yadda ta ga duk sun ruɗe ta ce, mahaifina ne Alhaji. Babba ya ce, mahaifin da ya haife ki? Kai ta gyaɗa. Uncle Aliyu shine ya ce, shine kike aikatau? Shiru ta kanta a ƙasa, hawaye na gangaro mata. Abba ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk zama suka sake yi. Ayan ya ce, Abba, lafiya kuwa? Kun sa mu a duhu. Alhassan Yarima tsohon abokinka da har yanzu kake magana a kan shi? Abba ya ce, Ayan, ni ma a duhu nake. Ta yayar Alhassan za ta yi aikatau da a wata bai wuce 30,000 ba ne albashinta? Ta yaya hakan za ta kasance? Babba ne ya gyara murya ya dubi Bilkisu ya ce, Bilkisu, ina iyayenki? Cikin kuka ta ce, Allah ya musu rasuwa da jimawa. Cikin tashin hankali Abba ya ce, Alhassan ya rasu? Kai Bilkisu ta gyaɗa tana mai ci gaba da kukanta. Ta ce, hatsari suka yi? Ya ce, hatsari suka yi ko yaya abin ya faru? Tana kuka ne hoton hatsarin da iyayenta suka yi yana dawo mata a kwakwalwarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.